Bakwai. Akwai wanda ya da'awa shi Allah ne. Za mu ji yadda Annabi Ibrahim ya fafata da mutane masu tunani, masu ra'ayyuka daban-daban, masu bauta abubuwa iri daban-daban, kamar yadda za a ji insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ce wa Ibrahima iz qala liqaumihi ibudullaha wattaquhu dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ka ambaci Annabi Ibrahim lokacin da ya ce wa mutanensa, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah. Wato kowane annabi yakan yi kira ne zuwa ga tauhidi, zuwa ga aƙida a matakin farko, kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita Allah da biyayya, kaɗaita Allah da karɓar umarni da karɓar hani. Zalikum khairul lakum, ku kaɗaita Allah da bauta, wannan shine alheri a gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun sani, a ciki akwai tsiranku na duniya, akwai tsiranku na lahira. Innama ta'buduna min dunillahi awthanan, kaɗai abin da kuke bauta ba Allah ba gumaka ne. Mun bambanta tsakanin wasanu da sanamu a shirinmu da ya gabata. Mun ce alwasanu yana nufin duk wani tsibi na ƙasa ko tari na shurin wani abu wanda za a bauta masa, wanda ba shi da wata sura ta halitta. In kuma an ce sanamu, wani abin da ake bauta masa akan wata sura, ko a sassaƙa shi da mutum, ko a sassaƙa shi da suran wata dabba, ko da suran wani tsuntsu, wanda dai da ka gani zaka ga yayi kama da wata halitta daga cikin halittu, aka kalla, aka kwaikwaya, aka ƙera, aka sassaƙa, aka sana'anta shi akan wannan sura, wanda shi yake nufin sanamu. Wasanu kuma duk wani tsibin ƙasa ko shuri ko tudun wani abu da ake bauta masa, ko ake ƙudire girmansa ko darajarsa ko mutuncinsa ko ɗaukakarsa, har ake neman taimako ko kariya, ko ake tsanantaka da shi zuwa ga neman wata buƙata. Wannan duk yana zama a matsayin sanamu, ko babu shi ma a ƙirƙire shi, a sa shi a zuciya, a ɗauka cewa zai iya cutarwa ko ya amfanar ko ya kare ko ya tsare, ake yadda da haka. Authanan wa takhluquna ifkan, kuma kuna ƙirƙiran ƙarya, kuna.